Tambayoyi kamar ka ce, malam da Allah, me hukuncin wanda ya aikata mummunan laifi mafi girman zunubi a wurin Allah a cikin kwanakin 10 na Zulhijja, sannan ya kasa samun natsuwa, ganin yake kamar Allah ba zai yafe masa ba? Hukuncinsa shine ya je ya ta tuba. Babu wani zunubi da ya fi ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah. Duk mutumin da ya tuba daga zunubi kamar baya da zunubi. Kuma Allah ta'ala ya faɗa mana ce, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ka gaya maku, ya ku bayina da kuka zalunci kawunan ku, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya. Komai girman zunubi, in dai ka zo wa Allah Tabaraka wa ta'ala da shi, kai tuba, tuba ta gaskiya, Allah ya gafarta maka. Matukar mutum bai kai gargara na mutuwa ba, sannan matuƙar rana ba ta fito daga ainihin gabas ba. Don Allah ya ce, innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib wa ulaika atubu alayhim. Masu aikata mummunan laifi su tuba daga da wuri wuri, Allah zai karɓi tubansu. Yace, wa laysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut wa qala inni tubtu al-an. Babu karɓan tuba ga masu aikata laifi har sai mutuwa ta zo su ce sun tuba. Walal ladina yamutuna hum kuffar, ko wanda suke mutuwa suna kafirai. Saboda haka ki gode wa Allah ko ka gode wa Allah da yasa kana da rai kuma kake da daman ka tuba a yanzu, musamman a cikin kwannan kwanakin da muke da ainihin goman ƙarshe. In ka dace da Lailatul Qadri, duk zunubin da ka aikata, Allah Tabaraka wa ta'ala in ka tuba zai gafarta maka, matuƙar babu haƙƙin wani a ciki. In akwai haƙƙin wani a ciki, kana iya zuwa ka roƙe shi gafara. In kuma ma baka iya zuwa ka roƙe shi gafara, to sai ka ji ranar kiyama, ko dai Allah da kansa ya biya ma wannan bashi daga taskarsa, ko kuma a ɗauki waɗansu part na ladanka a biya wannan bashi da ka ci na wannan mutum. So amma dai cewa akwai zunubin da ba a gafartawa, matuƙar mutum ba mutuwa yayi ba, sannan matuƙar rana ba ta fito daga ainihin yamma ba, daga ainihin watan yamma ba, to wannan in dai mutum ya tuba, Allah ta'ala zai gafarta masa. At-ta'ibu min adh-dhanbi kama la dhanba la. Allah ta'ala ya karɓi tubar mu gaba ɗaya, Allah ya yafe muna zunuban mu gaba ɗayan su. Na'am.
Tambayan ita ce, assalamu alaikum malam, yaro ɗan shekara 10 zai iya limanci a gida don ya iya karatu sosai kuma ya san hukunce-hukuncen limanci?
Ta ce yaro ɗan shekara 10 shin zai iya limanci a gida in ya iya karatu kuma ya san hukunce-hukuncen limanci? Eh, ƙwaran gaske zai iya. Ba ma shekara 10 ba, har shekara 7. A zamanin sabon manzo Allah alaihi salatu wasalam, hadisi yana nan ingantacce, wani daga cikin sahabbai yaro yana ba da labarin cewa annabi ya aika su tare da waɗansu jama'a cewa su zaɓi wanda ya fi su iya karatun Ƙur'ani ya zama shine limaminsu. Ya ummukum aqra'ukum likitabillah. Da suka duba sai ga wannan yaron duk ya fi su iya karatun Ƙur'ani, sai suka sanya shine limaminsu har suka dawo daga wannan tafiya. To wannan shi ya tabbata a haka. Kenan ya nuna kenan ba ma shekara 10 ko shekara 7 ne, matuƙar ya iya karatun Ƙur'ani kuma ya san hukunce hukuncen sallah, zai iya gane kabli da ba'adi, yana cika ruku'u da sujuda yadda ya kamata, wannan ya halatta ya ba da sallan farilla ma ballanta nafila. Fallahu a'la wa a'lam.
Sai tambaya na biyu yake cewa malam, mutum bai da hadda mai yawa.
Na'am.
To yana so ya yi nafilan dare, to zai iya maimaita surori a kowace raka'a?
Ya ce idan mutum bai da hadda da yawa kuma yana so ya nafiloli a cikin dare masu tsawo, shin zai iya maimaita sura ɗaya a cikin kowace raka? Eh, zai iya. Ya maimaita zai iya, domin akwai hadisi ingantacce, akwai sanda annabi alaihi salatu wasallam yayi sallan dare tun daga farkon dare har zuwa ƙarshen sa da aya guda ɗaya, yana ta maimaita ta, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal ghafurur rahim. Yana ta maimaita har alfijir ya fito, yana ta maimaita. Wannan ya nuna halaccin kana iya karanta kai ta maimaita qul huwallahu ahad ko sau 100 ko sau 1000 ko ma sau nawa ne a raka ɗaya. In ka tashi kuma ka ƙara maimaita, duk ya halatta. Ko kuma ka haɗa surori daban-daban a cikin ainihin sura a raka ɗaya, shi ma ya halatta. Wallahu a'la wa alam.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من كورونا فيروس. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا. اللهم اشف عنا يا رب العالمين. اللهم اكشفنا، اللهم ارفع عنا فيروس كورونا. اللهم ارفع عنا فيروس كورونا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا ومعنا وعندنا جيلا نحيب الربانية كجيل الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من التائبين العابدين الحامدين السائحين الراكعين الساجدين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر والحافظ لحدودك يا هادي يا سلام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا لبر ليلة القدر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وتقبل منا صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعاءنا وسائر أعمالنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.